Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban wannan labari mai suna Zahirin Ƙauna. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda mun ɗan shiga wani mujarrabi na rayuwa. Idan kika auna rayuwar mu a da da wacce muka tsinci kanmu. Amma daga baya Allah ya buɗa wa mahaifina, ya tallafa wa kasuwancinsa har ya sayi shago a kasuwar. Ya zuba kaya masu yawa, ya ci gaba da kasuwancinsa. Cikin wasu shekaru shagon ya ƙara cika da kaya maƙil. Kai ka ce ba shi ba ne ya koma kasa kayansa akan tebur. Allah kenan mai azurta wanda ya so a lokacin da ya so. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Lokacin da arzikin mahaifina ya yi ƙarfi, a lokacin na gama secondary school, mahaifina ya tambaye ni akan karatun da nake so na ci gaba. Bayan na yi dogon nazari, na gano lauya yana taimakawa wajen tabbatar da mai gaskiya akan gaskiyarsa. Sannan yakan taimaka wajen bawa mara gaskiya dama har ya yi nasara akan mai gaskiya. Idan na yi la'akari da yadda lauya ya canza akalar dukiyar mahaifina ya mayar da ita hannun Alhaji Adnan. Wannan dalili ne ya sa na sanar da shi ina son aikin lauya domin tabbatar da gaskiya a tsakanin al'umma. Mahaifina ya yi farin ciki da zaɓin da na yi. A lokacin ya fara ƙoƙarin nemar min admission a makarantar Aminu Kano College of Legal and Islamic Studies. Bayan an samu admission ɗin ne na nemi shawarar mahaifina akan ina son mu raba gida, domin na fuskanci akan yi garkuwa da abin da lauya ko alƙali ya fi so domin yin shari'ar ƙarya. Ni kuma ba wanda nake so da ƙauna a duniya kamar mahaifina. In har za a yi garkuwa da shi, zan iya yin shari'ar da ba gaskiya a cikinta. Mahaifina ya amince da shawarar da na kawo, kasancewar yana so na, kuma ya yi alƙawarin duk abin da nake so shi zai yi min. Ya saya mana gida a Hotoro, ni da Alhaji Suleiman da matarsa Hafsat muka koma da zama. Ni kuma nakan ziyarci mahaifina gidansa duk lokacin da nake so. Bayan na canza kamanni na ta yadda ba wanda zai gane ni. Mukan kai ziyara garin Maiduguri lokaci zuwa lokaci domin ziyartar sauran danginmu da suka rage ba su mutu ba. Na taka matsayin da ban taɓa tsammani ba a harkar shari'a, wanda a yanzu nake riƙe da matsayin Master of Law. Ni ne na farko idan ana lissafin lauyoyin Najeriya. Sati 2 kafin wannan ƙaddara ta sauka akan mahaifina, na je wajensa ina neman shawararsa akan ina son na ajiye aikin shari'a na dawo wajensa mu ci gaba da rayuwarmu kamar yadda kowane ɗa da mahaifinsa suke rayuwa. Ashe duk guje-gujen da nake, Ubangiji yana sane da ni, zai ƙaddamar da jarrabawarsa gare ni akan abin da na fi so na fi ƙauna bayan soyayyar da nake yi wa Allah da manzansa. Wasu tagwayen hawaye ne masu ɗumi suka sauka akan fuskar Barista Aliyu. Ya ɗan yi shiru tare da sa rigar da ke hannunsa ya goge hawayensa. Barista Zara ta zuba mishi ido tana kallon shi yayin da tsantsar ƙaunarsa da tausayinsa suka baibaye mata zuciya. Tabbas Haidar shine irin namijin da ta daɗe tana fatan samu a duniya. Mutum mai gaskiya da riƙon amana, jajirtacce wajen tabbatar da hukuncin Allah, mai taimako da son walwalar jama'a. Jin daddaɗar saukar muryarsa a cikin kunnuwanta ne ya yanke mata tunanin da take. Ta tsinci maganarsa cikin sassanyen harshe yana cewa, "Gafarce ni Zara, ban turo ki ki kare mahaifina ba domin ina son na gwada ƙarfin iya shari'ar. Na turo ki ne domin ke kaɗai na yarda da ƙwarewarki, za ki iya binciken gaskiya a cikin wannan kes ki gabatar da shi. Amma hujjojin da kika gabatar, Zara, ba su da ƙarfin da za su sa na fasa zartarwa da mahaifina wannan hukunci." Ya kai ƙarshen maganarsa yayin da kukan da yake ya fara cin ƙarfinsa yana ci gaba da amsa. "Ya salam," Zara ta ce cikin matausashiyar muryarta, sai a lokacin ta samu hawayen da ke cikin idanunta suka fara sauka zuwa kan fuskarta. Ta kalla Haidar tana girgiza kai ta ce, "Ka daina kukan da kake, Haidar, domin yana ƙara tayar min da hankali fiye da mizani. Na yafe maka. Daman bana zargin ka da komai illa ma na gode ma da ka zaɓe ni a matsayin wacce za ta goga da kai ba tare da ka yi la'akari da tazarar da ke tsakanina da kai ba. Sannan ina son na baka haƙuri akan gazawar da na nuna wajen kuɓutar da mahaifin." Haidar ya yi shiru ya daina kukan da yake tare da ƙurawa Zara idanu yana kallon ta na ɗan wani lokaci sannan ya ce, "Baki nuna gazawa ba Zara, kin yi ƙoƙari matuƙa domin kin nuna bajinta. Sai dai na fi ki hujja, shi yasa na yi nasara a kanki, amma ba ƙwarewa da matsayina ba ne suka bani. Allah na tare da mai gaskiya da son tabbatar da ita, shi yasa ya bani ikon rinjaye a kanki." Ya ɗan yi shiru tare da duba agogon da ke ɗaure a hannunsa, sannan cikin sauri ya ɗago kai ya kalle ta ya ci gaba da cewa, "Na tsayar da ke Zara, gashi lokaci yana ƙurewa, kar mama ta yi ta zuba ido ta rasa inda kika tsaya. Zo mu tafi." Jikin Zara a sanyaye ta juya suka jera ita da Haidar domin fita daga cikin kotun. Alamun mamaki ne ya bayyana kan fuskarta lokacin da suka fito farfajiyar kotun. Ta ga 'yan jarida a ciki tsatsaye a wajen suna jiran fitowarsu. Duk da tsayin lokacin da suka ɗauka ba su fito ba, wanda ba ta yi tsammanin ganin ko da mutum Ɗaya ba. Shi kuwa Haidar ko a jikinsa, domin ya san naci irin na 'yan jarida, tunda suka ƙyalla ido suka ga basu ga fitowarsa ba, sun san yana ciki, don haka suka tsaya domin samun abin da za su faɗa wa duniya. Da fitowarsu 'yan jarida suka yi ca a kansu, masu ɗaukar hoto na yi, masu ɗaukar bidiyo kyamara na yi, yayin da wasu ke kara musu abin ɗaukar magana a baki domin ɗaukar muryoyinsu. Wasunsu kuwa tambayoyi suka fara yi wa Haidar akan nasarar da ya samu, yayin da wasu ke tambayarsa alaƙar da ta shiga tsakaninsa da Zara, wanda har suka kwashe tsayin wani lokaci a cikin kotu basu fito ba. Da alamun damuwa bayyana kan fuskar Haidar, ya tsaya ga barin tafiyar da yake. Zara da take tsaye a gefensa na dama ita ma ta tsaya, yayin da masu ɗaukar hoto da bidiyo suka ci gaba da aikinsu. Haidar ya kalli masu jero mishi tambayoyi cikin sanyin murya ya ce, "Ku yi haƙuri, yanzu ba zan iya yin wata magana ba, don haka ba za ku samu amsoshin tambayoyinku ba." Yana gama magana suka ci gaba da tafiyarsu shi da Zara, wanda haka ya ba wani ɗan jarida daga kamfanin Sarauniya Rediyo Maraɗi a Jamhuriyar Nijar damar watso mishi tashi tambayar da cewa, "Shin za mu iya samun damar yin magana da Barista Zahra?" Haidar ya waigo ya kalle shi cikin nutsuwa, sannan ya girgiza mishi kai ya ce, "Ita ma ba za ta iya cewa komai ba." Ya gama yin maganarsa ne a lokacin da suke ƙarasawa gaban motar Zahra. Ya amshi makullin da ke riƙe a hannunta, ya buɗe mata murfin ƙofar, ta shiga ta zauna. Sannan ya miƙa mata makullin motar, ya mayar da murfin ya rufe tare da ɗaga mata hannu. Duk abin da Haidar ke yi, Zara tana biye da shi da ido. Komai nashi burge ta yake, ya ƙara shiga zuciyarta fiye da kowane lokaci. Ta ji so da ƙaunarsa suna ƙara lunkuwa a cikin zuciyarta. Cikin ta sanyaye ta tashi motar ta saka mata giya, idanunta akan Haidar suna yi wa junansu wani irin kallo da 'yan jarida suka kasa fahimtar na menene. Gashi kuwa sun yi tambaya an ƙi a ba su amsa. Hakan ce ta sa suka ci gaba da bin su da kyamara suna ɗaukan hotuna da bidiyon su, domin an ci labarin zuciya. Mrs. Aisha ta yi wata sassanyar ajiyar zuciya lokacin da ta ga Haidar shi ma ya hau motarsa ya tafi. Ta sa remote ɗin talabijin ɗin da ke riƙe a hannunta ta kashe talabijin ɗin. Sannan ta faɗa cikin kogin tunani mai cike da tambayoyi da dama game da irin kallon da ta ga ‘yarta da Barista Haidar suna yi wa junansu. Tabbas duk da bata binciki ‘yar tata ba, ta fahimci tana yi wa Haidar kallo ne mai cike da so da ƙauna, yayin da shi kuma yake yi mata kallon jaruma jajirtacciya. A wani ɓangaren shi ma akwai alamun so a cikin yanayin kallonsa ga Zara. Taso Barista Haidar ya amsa tambayoyin da 'yan jarida suke yi mishi. Wannan dalili ne ya sa ta kamo tashar talabijin ta Abubakar Rimi Talabijin domin ganin yadda shari'ar 'yarta da Barista Zara ta kasance. Assalamu alaikum. Sallamar da Zara ta yi a lokacin da take ƙoƙarin shiga gidan ita ce ta katsewa Justice Aisha tunanin da take yi. Amin wa alaikum salam. Ta amsa mata sallamar da ta yi, Zara ta ɗaga labule ta shigo jikinta a sanyaye. Ta kalli mahaifiyarta kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa ta juya ta doshi ƙofar shiga ɗakinta. Domin yadda zuciyarta ke ƙuna ta sa a koda yaushe za a iya samun zubar hawaye akan fuskarta. Zara. Cak Zara ta tsaya a lokacin da take ƙoƙarin shiga cikin ɗakinta. "Na'am mama." Ba tare da ta juya ba ta amsa kiran da mahaifiyarta ta yi mata cikin sanyin murya. Lokacin ne hawaye suka fara sauka akan fuskarta. "Me kika tsaya kuna yi ke da Barista Haidar tsawon awa 2 da gama shari'a ba ku fito daga cikin kotu ba?" Zara ta juyo jikinta a sanyaye da hawaye kwance akan fuskarta, ta fara tafiya a hankali har ta ƙarasa gaban mahaifiyarta, wacce ta zuba mata ido tana mamakin zubar hawayen da ke kan fuskar 'yar tata. Bayan ta ƙarasa gabanta ta tsuguna tare da ɗora hannayenta kan cinyar mahaifiyarta, wacce ta zuba mata ido har a lokacin tana kallonta. "Ba kuka na ce ki yi min ba Fatima, ina son ki amsa min tambayar da 'yan jarida suka yi muku kuka ƙi ba su amsa ne, domin ni kaina na yi mamakin daɗewar da kuka yi." Zara ta yi wata sassanya ajiyar zuciya ta ce, "Labarinsa ya bani mama." Justice Aisha ta yatsuna fuska da alamun mamaki bayyana akan fuskarta ta ce, "Labari kuma? To me zaki da labarinsa? Mutumin da ya ƙi yarda da hujjojinki sai da ya ga ya ɓata miki record, ya zubar da ƙimarki a idon mutanen duniya, ya tabbatar da kisa akan Alhaji Muktar. Mahaifinsa ne mama." Zara ta bata amsa cikin kuka yayin da wasu sabbin hawaye ke ci gaba da sauka akan fuskarta. "What?" Justice Aisha ta tambaye ta cikin sauri tare da miƙewa tsaye a zabure ta kama hannun ƴarta, ta ma ta miƙe da ita suka fuskanci juna. Sannan ta ci gaba da tambayar ta da cewa, "Kina nufin ki ce min Haidar shine Umar Muktar?" Barista Zara ta ɗaga mata kai cikin kuka da cewa, "Shine mama." Justice Aisha ta girgiza kai da alamun nuna rashin gamsuwa da maganar da ƴar tata ta faɗa mata ta ce, "How can I believe this?" Zara ta goge hawayen da ke kan fuskarta ta kama hannun mahaifiyarta suka koma kan doguwar kujera suka zauna. Sannan ta bata labarin cikakken tarihin Barista Haidar Muktar Aliyu kamar yadda ya faɗa mata. Justice Aisha ta daɗe tana mamaki da jimamin wannan labari. A bayanin.
Da 'yar tata take bata ne ta kuma tabbatar da zargin da take a zuciyarta cewar 'yarta ta kamu da son Aliyu, domin kukan da take akwai ayar tambaya a cikinsa. Ta sa hannu tana goge mata hawayen kan fuskarta sannan ta ce, "Ki shiru 'yata, har yanzu lokaci bai ƙure ba." Barista Zara ta yi shiru da alamun mamaki a kan fuskarta, ta ƙurawa mahaifiyarta ido, wacce ta yi mata murmushi sannan ta ci gaba da cewa, "Daman na ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Kar ki manta a duk shari'ar da zaki yi kikan nemi shawarata har na taimaka miki da shawarwarin da nake ganin za su kai ki ga nasara. Amma ga mamaki na wannan shari'ar sai kika yi burus da ni, ke da ƙawarki. Ban sani ba ko giyar soyayya ce ta ja ki kina rawar jiki zaki shari'a da masoyinki." Cikin jin kunya Barista Zara ta ɓoye fuskarta a tsakanin cinyoyinta. Justice Aisha ta yi murmushi domin ƙara tabbatar da zargin da take sannan ta ce mata, "Ni ba kunya na ce ki tsaya ji ba, kawo kunnen ki na faɗa miki wata magana." Da sauri Zara ta ɗago da kanta tare da matsawa kusa da mahaifiyarta wacce ta raɗa mata wasu maganganu. Barista Zara ta zazzaro ido tare da buɗe baki don nuna mamaki da basira da fasahar da mahaifiyarta ta nuna mata. Ta rungume ta tana faɗin, "I love you mamana, na gode, na gode, na gode." Sannan ta sake ta ta tashi ta shige cikin ɗakinta da gudu. Bata daɗe ba ta fito tana sanye cikin wata koriyar doguwar atamfa wacce aka yi mata irin ɗinkin da mafi aksarin mata tsofaffi suke sawa. Justice Aisha ta ƙara yi wa ‘'yar ta kallo daga sama zuwa ƙasa sannan ta ce, "Kin gama aikin ki, saura nawa, zo ki zauna ki jira ni." Barista Zara ta yi murmushi tare da samun gefen kujera ta zauna tana ƙara yi wa kanta kallo. Yayin da mahaifiyarta ta tashi ta shige cikin ɗakin ta, bata daɗe ba ta fito ɗauke da wani ɗauri kamar kaya a cikin zani da wata 'yar roba ta ajiye a gabanta. Ta buɗe roba ta ɗauko wata fuskar roba ta saka wa Zara wacce ana saka mata fuskarta ta koma tsohuwa sak. "Shikenan 'yata, yanzu kika gama cika sharuɗan zama tsohuwar mace. Kar ki damu, ga wannan maganin shi zaki sha a duk lokacin da kike buƙatar muryarki ta dawo." Ta miƙa mata wani ruwan magani daban a cikin wata farar kwalba. Barista Zara ta sa hannu ta karɓa. Sannan mahaifiyarta ta tashi ta shiga kicin ta ɗauko daddawa ɗaure a leda ta bata ta ce mata, "Ga wannan ki tafar musu da ita tsaraba." "To mama." Zara ta amsa mata a taƙaice domin ba ta son ta dinga jin yadda yanayin muryar ta ke fita kamar tsohuwa. Justice Aisha ta yi murmushi sannan ta ɗauko kuɗi 'yan naira goma goma a ɗaure a leda ta bata su ta ce, "Ga waɗannan ma za su taimaka miki." Barista Zara ta karɓa tana juya kuɗin a hannunta, a zuciyarta tana mamakin amfanin da kuɗin za su yi mata, ita da take da kuɗi sun kai 500,000 a cikin motarta. Bata yi wa mahaifiyarta gardama ba, ta sa hannu ta karɓa yayin da mahaifiyarta ta yi mata addu'a sannan suka yi sallama ta juya ta tafi. Kai tsaye motar ta shiga ta ajiye ɗaurin kayan da daddawar da mahaifiyarta ta bata a gefen madubi. Ta kara a fuskarta, ganin yadda ta zama yasa ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Lallai mama na, ke ma zamanin ki kin yaƙi lauyoyi, kin cancanci ki amsa title ɗin na zama justice." Sannan ta sa mukulli ta tashi motar ta yi wa mai gadi hon ya buɗe mata gate ta fita. Kasancewar baƙin glass ɗin da ke jikin motar shi zai hana kowa ganin yanayin shigar da take ciki. Wannan ne ya bata damar tafiya cikin nutsuwa har ta ƙarasa gidan Alhaji Adnan da ke ƙaramar hukumar Gwale, Sani Mai Nage. A gida mai lamba 316 ta yi fakin ɗin motar ta a bayan gida, kasancewar yamma ta fara yi gashi unguwar ba mutane sosai. Ta yi addu'o'in neman nasara a wajen Allah sannan ta ɗauki ɗaurin kaya da kuɗin da mahaifiyarta ta bata ta fita daga cikin motar. Ta mayar da ita ta kulle. Ta ɗora ɗaurin kaya a kanta sannan ta doshi hanyar babban gate ɗin da zai shigar da ita gida. Ta yi nisa a tafiyar da take ne ta lura da tafiyar da take irin ta 'yan mata ce, don haka ta yi saurin canzawa zuwa irin tafiyar tsofaffi. A lokacin da ta ƙarasa ƙofar gate ɗin ta sa hannu ta tura sai ta ji ta a buɗe. Don haka ta danna kai ciki ba tare da tsoro ko fargabar wani abu ba. "Ke tsohuwa, ina za ki shiga haka kanki tsaye ba tare da an baki izini ba?" Wata murya ta ji an yi mata magana ta baya wacce ba ta raba ɗayan biyu, ta san mai gadin gidan ne, don haka ta tsaya ta juyo a hankali. Ta gan shi ya taho wajenta ransa a ɓace babu fara'a a kan fuskarsa. "Wa ya ce miki ana shigowa gidan nan neman taimako?" Zara ta langwaɓar da kai irin na tsofaffi masu abin tausayi ta ce, "Ɗana, aiki na zo nema." Mai gadin ya ɓata rai yana kallon ta a wulaƙance daga sama zuwa ƙasa ya ce mata, "Ce miki akai ana neman ma'aikata da za ki ɗebo wata tsohuwar ƙafarki ki taho tsofai-tsofai da ke da yammacin nan shigar musu gida? Alhaji da Hajiya suna falo suna hutawa." Zara ta ƙara maraicewa don ya ji tausayinta ta ce, "Taimaka min ɗana, in na samu wannan aikin Na yi maka alƙawarin rabin albashina kai zan dinga bawa duk ƙarshen wata. Da alamun jin daɗi akan fuskar mai gadin ya kalle ta ya ce, "Da gaske kike baba?" Aradu da gaske nake, in har na samu zan dinga baka. Ta jaddada mishi. Ganin ya tsaya yana tunani ne yasa ta miƙa mishi ɗaurin tarin kuɗi ɗan naira goma goman da mahaifiyarta ta bata, wanda a da bata ga amfanin su ba, amma yanzu ta fuskanci amfanin su a wajenta. Mai gadi ya sa hannu ya karɓa yana zazzaro ido ya ce, "Kin ga kuwa kin taki sa'a, dan jiya jiyan nan Hajiya ta kori Kande 'yar aikinta, wai ta ga tana ƙiftawa Alhaji ido. Shine ta ce mun na nemo mata tsohuwa wacce ta ji jiki babu mamora a jikinta." Ya ɗan yi shiru yana nuna mata alamu domin ya ƙarfafa mata gwiwa akan kamar ta samu aikin ne ta gama. Ya ci gaba da bayaninsa da cewa, da wata ƙanwar kakata zan kawo, amma ke ma na ga kina buƙatar a taimaka miki, domin ga kuɗi kin bayar kuma kin mun alƙawarin rabin albashinki duk ƙarshen wata. Ƙwarai da gaske, Zara ta jaddada mishi. Ya noƙe wuya yana nuna ta da hannu ya ce, "To kuwa kin fi waccan ƙanwar kakar tawa damar samun wannan aiki, domin in ita ce na kawo ta ko sisi ba za ta bani ba. Ƙarshe ma ta dinga neman na bata wani abu a cikin albashina." Zara ta ɗaga mishi kai ba tare da ta yi magana ba, domin ta lura idan ta biye mishi zai ɓata mata lokaci. Jin ta yi shiru ne ya sa mai gadin ya juya da sauri yana cewa, "Bari na fara zuwa na sanar da Hajiya sai na dawo na shigar da ke." To, Zara ta ce mishi. Mai gadi ya shige cikin gidan ya bar ta a tsaye a tsakiyar farfajiyar. Ta bi cikin gidan da kallo tana ayyana yadda fasali da taswirarsa take. "Yauwa baba, shigo mu je. Ai ke kakarki ta yanke saƙa, dan ina fasalta mata ke ta ce na shigo da ke." Mai gadin ne ya dawo yake bata umarnin shiga cikin gidan a lokacin da take ƙarewa gidan kallo domin neman hanyar fita ko da ta ɓaci. Zara ta fara tafiya a hankali cikin jan ƙafa irin na tsofaffi, ta doshi hanyar shiga gidan. Mai gadin yana ƙare mata kallo daga sama zuwa ƙasa yana cewa, "Kin san Hajiya ba ta son a kawo mace kyakkyawa, duk da dai na ganki ke ma, amma a da can baya zamanin ƙuruciyarki, dan yanzu ke kuma taki ta ƙare sai dai jikoki." Barista Zara ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "Har yanzu akwai ni, amma abin da kake gani duk aikin mama ne, nan gaba in ka gani sai ka raina kanka." "Tsaya tsaya," mai gadin ya ce cikin sauri yana nuna ƙafarta da hannu. Zara ta tsaya da sauri ta kalli ƙafarta domin ganin abin da mai gadin yake nuna mata. "Cire takalminki a nan, kar ki shigarwa da Hajiya da wannan mataccen takalmin." Zara ta ƙara yin murmushi ta cire takalmin tare da bin shi da kallo. Ita kanta sai a yanzu ta ƙara ƙarewa takalmin kallo tana mamakin inda mahaifiyarta ta samo takalmin, domin tsufa da muninsa sun yi yawa. "Yauwa ko ke fa, ai gwanda ki je wa Hajiya a haka da ki je mata da wannan baƙin ɓawon takalmin naki, sai ki sa ta amai in ta gan shi." Zara ta yi murmushi yayin da fuskarta ta yaƙune irin ta tsofaffi ba tare da ta yi magana ba. Haka ne ya sa mai gadin ya ci gaba da cewa, "To mu shiga ko?" Zara ta bi shi a baya yana gaba, mamaki ya cika ta ganin tun daga falon wajen da ta ajiye takalminta ta fara taka wani tattausan kafet mai laushi. Ga wani ni'imtaccen sanyi da yake dukan jikinta, wanda hakan ya tabbatar mata akwai na'urar sanyaya gida a saman silin ɗin gidan. Don haka ta ɗaga kanta sama inda ta yi arba da hudojin da sanyin ke ratsowa. Bata san sun zo ƙofa ta biyu ba, sai ji ta yi ta yi karo da ƙofar ta tafi taga-taga za ta faɗi, ta turje. Allah ya taimake ta bata je ƙasa ba. Mai gadin ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Sai kin yi a hankali 'yar tsohuwa, akwai abubuwan mamaki da dama a gidan nan, domin matar gidan kanta abun kallo ce, sai kina yi kina ɗauke idonki don bata fiye son kallo ba." Zara ta yi murmushi sannan ta ce, "Na ji, mu je ka ji ɗan nan." Mai gadi ya juya suka ci gaba da tafiya yana ta surutansa, bata kula shi ba har suka ƙarasa cikin falon, wanda ya kasance babba mai ɗauke da wadatattun kujeru rukuni-rukuni. Ga wani sanyi mai ratsa jiki da yake shigarta wanda ya fi na baya. Tun daga nesa ta hango Alhaji Adnan da matarsa akan ɗaya daga cikin jerin kujerun da suka yi wa falon ƙawanya. "Assalamu alaikum." Zara ta yi musu sallama cikin muryar tsofaffi, a tare suka amsa mata. Hajiya Rabi Ta ƙura mata ido tana kallon ta domin ta tabbatar tsohuwar Biliya mai gadi ya samo mata ko kuwa ƙarya yake mata. Hajiya Rabi ta ce, "Wannan ta yi, Alhaji." Hajiya Rabi ta ce a lokacin da su Zara suka ƙarasa wajen da suke zazzaune. Zara ta sauke ɗaurin kayan da ke kanta da ɗaurin daddawar da ke riƙe a hannunta, ta fara gaishe da su. Suka amsa sama-sama. Alhaji Adnan ya kalli Zara a wulaƙance ya girgiza kai ya ce, "Duk abin da kika ce haka za a yi, Hajiya, amma wannan matar ai ta yi tsufa da yawa. Wani irin aiki za ta iya a gidan nan?" Hajiya Rabi ta ƙara kallon Zara a karo na biyu tana yi wa Alhaji Adnan bayani. "Haba Alhaji, kamar wannan a ce wani irin aiki za ta yi? In ba a ɗau tsohuwa irin wannan ba, wacce kake so a ɗauka? Ka fi son a ɗau yarinya ƙarama duk inda ta yi kana bin kuturinta da kallo ko?" Alhaji Adnan ya fara murmushi yana sosa gemu ya ce, "Ba haka nake nufi ba Hajjaju Makkatu. Na dai ga cewar wannan kamar ba za ta iya aiki a irin injin nan da muke amfani da su a cikin gidan nan ba ne." Hajiya Rabi ta kalli Zara sannan ta ɗauke idonta ta kalli Alhaji Adnan ta ce, "Ko bata iya ba na daure na koya mata, wannan duk mai sauƙi ne. Da na tara maka 'yan mata ka dinga bin su da ido, gwanda na tara tsofaffi wanda ko ka kalla ka ɗauke kai ba shiri." Alhaji Adnan ya yi murmushi yana magana cikin murya sauri-sauri ya ce, "Ai shikenan, ga ta nan sai ki fara koya mata tun yanzu." Hajiya Rabi ta kalli Zara ta ce, "Mama, kin taɓa yin aiki a wani gidan ne ko a nan za ki fara?" Zara ta fara magana tana sosa kai ta ce, "Na taɓa yi a gidan Alhaji Salisu mai rake. Yanzu ma karayar arziki ce ta same shi yasa duk ya sallame mu." Alhaji Adnan ya ƙyalƙyale da dariya tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya jingina bayan shi a jikin kujerar da yake zaune ya kalli Hajiya Rabi ya ce, "Lallai ki ce Ankulu ta koma gidanta na tsamiya." Hajiya Rabi ta kalle shi cikin rashin fuskantar abin da yake nufi ta ce, "Ka san shi ne?" Alhaji Adnan ya faɗaɗa murmushin kan fuskarsa yana magana yana gyara zaman hular da ke kansa. "Ni kuwa na san Alhaji Salisu mai rake. Ai yaron ya daɗe yana takara da ni saboda yana tashen kuɗi." Ya ɗan yi shiru tare da sauke ƙafarsa yana gyara zama ya ci gaba da cewa, "Dama in banda abin Salisu nawa ya mallaka da zai dinga takara da masu kuɗi irinmu? Asali fa sana'ar sayar da rake yake yi, daga baya Allah ya ɗaga shi har ta kai ga ya buɗe kamfanin suga. Nan da nan kuɗi suka fara shiga hannun shi, to kin san abinki da sabon shigar riƙe kuɗi. Sai ya fara yin takara da masu kuɗi irinmu." Hajiya Rabi ta ɗan ɓata rai tana hararsa ta ce, "Yanzu haka ma a wajen matanku na banza ake takarar, amma kake ta yaƙe baki kana maimaita yana takara da ku kamar wani mai neman kujerar shugaban ƙasa ko ta gwamna." Alhaji Adnan ya yi murmushi ba tare da ya yi magana ba. Zara da ke zaune a gefe ta yi ajiyar zuciya lokacin da ta ji ƙaryarta ta samu shiga, domin ita tunda take bata taɓa sanin wani suna Alhaji Salisu mai rake ba. Ta dai tsinci bakinta yana faɗar sunan ne kawai, amma sai ga ta ta sa Alhaji Adnan fara'a har yana washe baki. Hajiya Rabi ta kalli Zara tare da ɗaurin kayan da ke ajiye a gefenta ta ce, "Waɗannan kayan kuma na menene, Baba?" Zara ta yi murmushi irin na tsofaffi tare da kawar da kai gefe don kar su ga fararen haƙoran da ke jere reras a cikin bakinta. Ta ɗauki ledar da ke ɗauke da daddawa a ciki ta ɗan matsar da ita gaba kaɗan daga inda take zaune zuwa gaban Hajiya Rabi ta ce, "Wannan daddawa ce na kawo miki tsaraba kya yi miya." "A ina?" Hajiya Rabi ta ce cikin sauri tare da ƙurawa ledar da Zara take matso mata da ita ido. Ta kalli Bulya mai gadi cikin sauri ta ce, "Yi sauri ka ɗau wannan daddawar ka je gida a yi maka miya da ita, kar ta fara yi mana wari a falo." Da sauri Bulya ya sa hannu ya ɗauki ledar daddawar yana mai faɗaɗa murmushin kan fuskarsa. Ya doshi hanyar fita daga falon yana cewa, "Allah ya kashe ya bani." "To Hajiya, ai ni har na saba, in ba aikin na yi ba duk sai jikina ya dinga ciwo." Hajiya Rabi ta kalle shi a lokacin da yake takun shi na ƙarshe domin fita daga falon ta ce, "Eh, je ka, Allah ya kashe ya baka, mai ɗan banzan surutu sai ka ce aku." Mai da kallon ta kan ɗaya ɗaurin da ke gaban Zara ta ce, "Wannan ɗaya ɗaurin kuma fa?" "Kayana ne na sawa." Zara ta bata amsa tana sosa kai da hannun. "Buɗe mu gani." To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan labari mai suna Zahirin Ƙauna wanda S Garo ya wallafa.